Wani ya ce, assalamu alaikum, Allah muna maka fatan alkhairi, Allah ya ji kan iyaye ya ƙara ma lafiya. Amin, muna godiya. Malam, ina da mata biyu, ɗayar tana da juna biyu kuma ya girma sosai, ta kusa haifuwa. Girman cikin yana hana saduwa. To malam, zan iya zuwa ɗakin ɗaya matar? Zan iya zuwa ɗakin ɗaya matar tawa in biya buƙata, ko sai na nemi izinin ita mai ciki ta amince dan kwananta ne? To su sha'anin mata abin da ba su cika sauƙi ba a kansa babu kamar kwana. Mace ba ta yafiya akan wannan, kuma ba za ka yi sau ɗaya ta yi haƙuri ba sai ta yi magana. Ba kuma ita kaɗai ba, musulunci ma zai yi magana. Saboda kwana aka ce ba saduwa ba ne. Fuqaha'u na malikiya abin da suka faɗa kenan, suka ce shi kwana wato ba saduwa ba ne. Ba laifin dawo da wannan abun nan. Suka ce kwana wato ba saduwa ba ne, don haka kwana ɗebe kewa ne. Babu tilas don ka kwana a ɗakin mace sai dole ka sadu da ita. Wannan fuqaha'u sun yi ta maganganu a kai, amma kuma haƙƙi ne a je a kwana mata don ɗebe kewa. Amma mace tana iya ba da kwananta kyauta, tunda ta yi ciki kuma cikin ya girma kamar yadda ya yi magana. Cikin baya bari a sadu, shi kuma yana da buƙatar saduwa, don haka zai iya zuwa wajen waccar bisa adalci, bisa haƙƙi. Dole a nemi izinin wacce take da wannan kwanan, ba zai yi gaban kansa ba, tunda kwananta ne dole a kwana mata. Shi yasa ma fuqaha suka ce kwana ba saduwa ba ne, ɗebe kewa ne. Don haka ya kwana a ɗakinta a matsayin tana jin mijinta yana nan, wani abu ne mai bata dama da kwanciyar hankali. Ko a sadu ko kar a sadu, wannan ɗebe kewan dole a bata shi, haƙƙinta ne, sai in ta sadaukar da shi. Amma ita mace, shi ciki ai baya hana saduwa da mace, baya hanawa. A fuqaha'u sun yi ta maganganu, ko da ma ranar haifuwa ne, kaga karewan girman cikin kenan. Ba tambaya ta aka yi ba ne? Naga kana wani tattakura baki kana cewa to um din na me? Na me? Kana ma da matar? Ba ga irin matsalar ba? So su a wajen fuqaha'u saduwa da mai ciki ma yana da kyau, saboda kamar bayi ne daga ruwan maniyin da aka halitta wancan yaron da shi. Na'am, akan me? Ya? Ah, to ku matsalar ku kenan aiko. Kamar bayi ne, wato kamar an shayar da shukar da aka yi ne, kuma shuka tana buƙatar ruwan sama da bayi. Don haka halittar da aka yi a cikin ciki yana buƙatar wannan maniyyi. A wajen likitoci kuma saduwa da mace mai ciki yana rage mata sauƙin naƙuda.
In ma baka sani ba. Saboda idan naƙudar ta ya tashi lokacin haihuwa ana samun sauƙi. Wannan ko kamar sun yi haɗin baki ne tsakaninsu da malamai a musulunci. Sau da dama ana da buƙatar mace mai ciki take motsa jiki, shi kuma saduwa motsa jiki ne. Ko? Ala ayyati halin zan bar maganar a nan, saboda akwai 'yan zarɓaɓi da yawa a cikin kunnan. Gara in rufa ma kaina asiri, ja baki ne shiru in bar maganar a haka, don wani zai je a yi ta tsiya-tsiya da shi a gida ma. Amma abu ɗaya zan ƙara a kai, sai dai sun ce idan ita matar ba ta da larura na takurar numfashi ko na takurar ciwon jiki ko wata gaba. Shi yasa nace zan dakata, domin har kaifiyar yadda za a sadu da mace mai ciki duk sun kawo, da irin kwanciyar da za ta yi, da irin kuma kai yadda za ka yi, kuma wannan duk ba zan faɗe su ba. Ka yi haƙuri, ba ruwana da zira idanu da za ka yi, ba zan faɗa ba. Kai ma in kana so ka je ka karanta, na dai faɗa cewa ba a hana ba, amma kaifiyar ba zan iya nuna maka ba. Ko baka ji ba ne? To saboda na ga wani so yake yanzu ya ce a faɗa, to ba za a faɗa ba, saboda babu wani abu wanda ya zama tilas sai na faɗa akan wani. Abin da ya tambaya shine haƙƙin kwananta, tana da haƙƙi, sai kuma da izininta za a je a kwana a wani gu, a gurin kishiyarta, sai inda izininta. Kuma ka samu amsa akan wannan. Don haka sauran bayanai wannan nawa ne, ni na jiyo kuma kai ma kai ka jiyo. Mu ce ko?